One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Majalisar Dattawa ta dakatar da Sanata Natasha na wani wato na watanni 6. Dalilin hukuncin Majalisar Dattawan Najeriya ta yanke hukuncin dakatar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan na tsawon watanni 6, bisa shawarar da Kwamitin Ɗa'a, Ladabtarwa da Sauraron Ƙorafe-ƙorafen Jama'a ya bayar. Matakin ya biyo bayan nazari da bincike da kwamitin ya gudanar kan ƙorafin da Sanata Natasha ta gabatar a ranar Laraba. Shugaban kwamitin, Sanata Neda Imasuen, ne ya gabatar da rahoton tare da bayyana jerin laifukan da ake zargin sanatar da aikatawa a zauren majalisa. Yayin da yake karanta hukuncin dakatarwar, Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio, wanda Sanata Natasha ke zargin ya ci zarafinta, ya buƙaci jin ra'ayin 'yan majalisa kan ko sun amince da hukuncin. 'Yan majalisar kuwa sun amince da dakatarwar, amma sun bayyana cewa za a iya rage tsawon lokacin idan har Sanata Natasha ta rubuta takardar neman afuwa. Tun da farko, kwamitin ya yi watsi da ƙorafin da Sanata Natasha ta shigar, bisa hujjar cewa ba a shigar da ƙorafin bisa ƙa'ida ba, domin ita da kanta ta sanya hannu a kai maimakon ta baiwa wani ya shigar a madadinta. Bugu da ƙari, an bayyana cewa batutuwan da ke cikin ƙorafin suna gaban kotu a halin yanzu, don haka majalisar ba ta da hurumin tattaunawa a kansu. Kafin dakatarwar, an baiwa 'yan majalisar dama su tofa albarkacin bakinsu, inda da dama suka nuna goyon baya ga hukuncin. Sai dai shugaban marasa rinjaye, Sanata Patrick Abba Moro daga jam'iyyar PDP, ya roƙi majalisar da ta rage tsawon dakatarwar daga watanni 6 zuwa 3. Sanata Natasha, da ta nuna rashin jin daɗinta da hukuncin, ta yi wuf ta ce wannan rashin adalci ba zai ɗore ba. Kafin a dakatar da damar ta wato kafin a dakatar da damar ta yin magana.
Zagaye sauƙi.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.